Da darunki suka tashi ba sauƙi, da kira ke shawo kanki tamkar wata wanda bata san ma me take ba. Murmushi take cike da shugaba ta fara jikin Umar da ke tuƙi. Ni ka daina ce mai rigimammiya wannan, ai sai prince. Wani shock ke fisgar Umar na tsanin sha'awar Ikilas. Murya a dishashe ce, "Wifi, yaushe mace take fara sallah in ta haihu?" Cike da dabara Ikilas ta ce, "Idan wanda suka yi haihuwar uku zuwa huɗu ne, to 40 days suke fara sallah. Wasu kuma one week ma, wasu 2 to 3 weeks, wasu ma sai su wuce 40 days din da dai sauransu. Ya danganta da yadda mace take." Ai da sauri Umar ya ce, "To irin ku fa masu haihuwa ɗaya." Tamke fuska ta ba wasa ta ce, "Masu haihuwar fari, musamman irin mu da muke yara, to sai mun yi minimum of 3 to 4 months. Kai, irin mu da muke 16 years to 17, har 5 months muna yi kafin in jini ya ɗauke mu tukun mu fara sallah. Bare ni da nake ta daban ce, ka san dai ko period tsu yake zuba min ko kamar an buɗe tap." Dariya Umar ya yi sosai yadda ta girmansa da iliminsa a kiras ke raina masa hankali za ta yi mishi wayo. A fili ko nuna ya yarda da zancenta. Umar ya ƙara mata haske ta, "Ai dama an san ki wajen period, bare wannan ai na san flowing zai yi like a river." Da sauri ta ce, "Kamar ka sani kuwa, a river ɗin ma ba fa ƙarama ba, babban kogi ko dam tamkar Benue." Har da ƙara ƙanƙame Umar saboda murna wai ta yi masa wayo. Umar ko rungume shi da ta yi shi ya jawo Umar ya ci birki ƙi tare da gangarawa ƙasa. Cikin zafin nama ya haɗe bakin sa wuri ɗaya. A haukace yake rikita abun nan. Gilas ta fara hargitsewa ita ma, musamman da ta fara wasa da dukiyar fulaninta. Biye masa ta yi suka haukace wa juna, da gani sun yi missing ɗin junansu. Kawai "I miss you" take furtawa. Kawai kowa ma ya fara "I miss you, I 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 miss you." To ni ma I miss you. Ina nufin wayata da na saka a caji. Na yi missing ɗinki wayata, na yi missing ɗinki wayata. Yanzu zan cire ki a caji sai in ci gaba da aikina. Ikilas ta ji wahalar haihuwa, mama ta samu a room. Ta je ta gaishe ta kamar za ta mata sujjada, tsabar biyayya, wai ita a dole ta san zafin haihuwa yanzu. "Lafiya Ikilas, na ga kamar kina da magana," cewar mama. Ikilas zama ta gyara cike da ladabi ta ce, "Mama, dan Allah kar ki bari ya Umar ya maida ni gidansa idan na yi 40." Mama ta gano Ikilas sam ta ce, "Saboda me? Wani abun yake miki? Yi gaggawar sanar min na yi maganinsa." "A'a mama, baya min komai wallahi, kawai firgita ne ake a gidansa, sai na dinga ganin dodo a jikin bangon room ɗinmu." Dariya mama ta yi, "Karki damu, za a kai malamai su yi karatun Ƙur'ani." "Ai mama, musulmai ne dodon, ba sa ji, sun iya karatun su ma. Idan fa ina karantawa sai dai ki ji su ma suna yi. Kuma Umar bai faɗa min cewa bai faɗa min cewar mama. Kuma Umar bai faɗa min ba fa," cewar mama. "Ai mama, ni kaɗai ce na sani da su. A wannan za a yi maganin su," cewar mama. Ilis ta ce, "Asarar kuɗi za ku yi, gwara ku banni a nan gidan." Mama ta ce, "Je ki, za a yi bincike. Amma ba ma da iko sai abin da mijin ke ce." Da sauri ta juyo ta ce, "Mama, don girman Allah ku taimaka min, wallahi idan kuka faɗa masa ba zai yarda ba. Ni dai kar ku yi masa zancen." "To," mama ta ce. Murmushi mama ta yi, "Je ki kin ji, za a san abin yi, kuma ba za a faɗa masa ba." "To mama, na gode." Ta ƙara jaddada mama, "Don darajar Allah ku yi min rai, ku duba lamarin nan." Mama ta ce, "Insha Allah." Ta fita tana murna. Falo ta koma ta iske kai da ta cakare kusa da Umar. A fusace kira ta ɗauki ƙatuwar kwalbar lemo mai tsada ta daki jikin bango. Nan take kwalbar ta tarwatse, rabin kwalbar ta ya tsitsine a hannun Ikilas. Gashi har wata ta yanke ta a tafin hannu, amma a hankali ta yi kan kai gadan-gadan za ta buga mata kwalbar. Umar ya riƙe ta kam, sai zullo take sai ya sake ta. Sosai Ikilas take son kwacewa tare da nishi, "Ka ƙyale ni please ni." Umar kuma ya rungume ta ya hana ta motsi. Sai huci take tana, "Wallahi idan na kama ta sai na gane kurinta." "Dan uwarki, yar uwarki ce fa," cewar Umar. "Ina ruwana da ita, na tsane ta, bana son ta." Da gudu kai da ta tafi faɗin su tana roƙon sauran su zo su bar Najeriya. Da kira ka lallashe ta cewar gobe za a tafi, sai kuka take wi wi wi, ita al'adar ta ga mutuwa. Umar kuwa da ƙyar ya ƙwace kwalbar daga hannun Ikilas, sai lallashin da yake yi tare da kwantar mata da hankali. Yana shafa gadon bayanta tare da ɗan bubbugawa, yana raɗa mata kunne, "Relax, relax wifi, ba na son saurin fushin nan naki, ki dinga haƙuri.
Yanzu laifina kika gani, cewar Ikilas ta ci gaba da tunda ta zo take yin abubuwa ba kya magana, amma yanzu kuma kin zo kin sake kin canza akan ki. Ina kallo nake sharewa ai, kai kuma sai biye mata kake ko? Wallahi haƙuri na ya kare, da a ce ta tsaya sai na mata bille a kirjinta da fuska. Ka san kuma zan iya, dan ma na canza halina. Da a ce ni din ta dace, da tuni kai ma ka san nayi maganin ta. Gwara in ta zo ka dinga matsawa, dan next time ka ƙara barin ta ka abun nan ko, to wallahi za ta ga hukunci. To aikin ga dai ba ni na je wajenta ba, ita ta zo wajena ko, kuma ni saboda ke nake ƙyale ta. Na ga yar uwarki ce, shi yasa na miki kara. Kar ki ce ba na son yan uwanki, shi yasa I'm sorry. Ba komai baby na, na san baka da laifi, amma ka kiyaye nan gaba. Kai ma na ga fa kamar zaka zama mayan mata ba mayan gwamnati ba. Na fi so ka zama mayan gwamnatinka, ka ji ko? Dariya Umar ya yi, ai shine dan yanzu kin daina kula da ni sai ta yaron ki kike yi ko? Haba my heart, my liver, my blood. Murmushin jin daɗi Ikilas sai ta ce, kai da a ce na fara sallah yau da kwana za ka cir kana sha eh idan da gaske ne ki bani na yi romance mana, tunda da haka ne. Wayan cewa kika sai ni dai ka daina zama kusa da wata. Duk inda Umar ya zo da zancen sai Ikilas ta canza zancen. Washe gari da sassafe yan uwan Ikilas suka fito domin tafiya ƙasar su. An yi musu 19 na arziki, direba ya kai su airport. Kairar ko tsoron Ikilas ya so ya sa ko kusa da su bata matso ba. Daga nesa can bakin ƙofa ta ɗago hannu ta ce musu ilallika. To Larabawan Saudiya, to ku gaida mutanen Libya ko. Bayan sun tafi, Ikilas ɗauke da Prince tana jijjiga shi yana rigima. Umar ya zauna a jikinta shi ma ya ce, baby, kin kori bakinmu saboda masifar ki. Ko kula shi bata yi ba, sai jijjiga yaron take tana masa rawa. Cilla shi take sama tare da juyo shi. Da ya kalli Umar, kaga daɗi, kaga daɗi ko? Irin rigimar ku ɗaya. Umar ko kwanci yayi kan cinyar Ikilas. Yaron ko sai kwalla kuka yake yi yana tsala ihu. Waka Ikilas take masa tana shilla shi tana ye ehe, kaga na kwandala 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 dan albarka. Dariya Umar ya ce, iye, kaga su gwamnati an yi yaro. Umar yana kwance a cinyarta ya fara zura hannunsa cikin rigarta yana shafa dukiyar fulaninta. Ir aiki ta aika da yaron ta kai wa Ummi. Ba daɗe ba Ummi ta dawo da shi ta ce, ya ishe ni da kuka, ga ɗanku. Mama ma haka ta dawo da shi, haka ‘yan aiki da su Suhaila ma duk yaron ya ruɗa Ikilas da kukansu, ya gigita gidan sai ihun kuka yake. Gwamnati ta rasa inda za ta sakanta da rigimar Prince. Umar ko kukan jaririn baya ji, sai taɓe taɓe da lashe lashe kawai yake wa Ikilas a jikinta, ya hana ta sakar. Ga yaro na kuka, gashi shi ma ya zama yaro ta kasan cikin abun nan ɗin. Kuka ta fashe da shi sosai, ba ji ba gani. Ita ma yaron na kuka, ita ma tana kuka, sun haɗu sai yi suke yi. Kuma still tana ta jijjiga Prince. Umar bai kula da su ba, sai ji yayi Ikilas ta gartsara masa cizo a bayansa. Ai da sauri ya ce ush ush ush, yana shafa wurin. Sannan ya leƙa fuskar ta sosai, kuka take ita ma ga Prince yana yi shi ma. Oh no, Wofi, why kuka take? To menene na kukan? Prince na kuka, ke kina yi. I'm sorry, ki daina, bana so. Hawaye ya share mata tare da karɓan Prince yana lallashin sa. Miƙewa tsaye ya lallashe shi, ya yi shiru kuwa. Kuf a jikin Umar, bacci ya ɗauke shi. Wajen mama ya kai shi ya kwantar da shi a wajenta, sannan ya dawo wajen gwamnatinsa yana lallashinta. Sai shagwaba take zuba masa tare da narke masa, tana kwance a jikinsa tana shafa inda ta cije shi, tana kai haƙuri sweetheart, wahalar raino na ji, gashi kowa ya ki kula ne kuma sai lasar min jiki kake. To ya isa, na daina, kin ji? Washe gari Allah ya yi wa Hajiya Rahina rasuwa. Ikilas har da kuka tana Allah sarki, gwara da ya Umar ya fi musu, Allah musu rahama. Sai da ana zaman makoki Ikilas tana tare da su Sadiya ta ce, oh Allah jikan Umma, na tuna sanda ina da cikin Prince har hallaka kobo da ɗan tamatsitsi take siyo min na sha na ji daɗin sa. Allah mata rahama. Su Aisha suna amin suna kuka. An yi jimami yayin da aka yi sadakar bakwai, kowa ya watse. Su Sadiya yanzu ba sa da wacce tafi musu mama, da ita suke shawara. Umar kuwa da matsala ta taso za su ruro wajensa. Babban ma yana tausaya wa yaran nasa irin jarabawa da suka Suka shiga daga wannan sai wancan. Duk abin da suke yau gashi ba uwar tasu a duniya. Duk burin umman su yau gashi ta tafi ta bar duniyar. Shi ma wannan ya jawo su Sadiya sun ƙara darasi a duniya. Kwanan Rahina 8 da rasuwa Hajiya Binta ma ta cika ita ma. Sosai aka yi jimami da ta'aziyya, nan ma an sha kuka. Duk son duniyarsu yau gashi Allah ya kira su, sun bar komai sun tafi. Nan maƙe. To rayuwa dai dama duk abin da ake nema wata rana za a tafi a bari, komin yawansa sannan komin karantansa. Ɓangaren Sara abin nata ba sauƙi. Wata ranar Juma'a ta fita waje ba tare da kowa ya sani ba, wani babban mutum ta gani a hanya, ta cire zaninta tare da cewa, "Alhaji, zaka siya?" Ai bata san liman ɗin unguwarsu ba ne. Ai kuwa limamin nan a fusace yo kanta, "Dan ubanki tsinanniya, tabbaɗaɗɗiya karuwa, ni zaki mayar da shi ɗan iska, ni zaki wa maganar banza?" Ya fara jibgarta. "Ina liman, ina liman, saki maida ni ɗan iska, kaga tsinanniyar yarinya." Da ƙyar aka ƙwace ta. Ita kuwa sai gwalo take tana liman, tana wa liman, yana kallon ta. Idan suka haɗa ido sai ta zaro masa harshe tana mayarwa. Sai da wani mutum ya zo ya yi wa liman bayanin cewar ‘yar gidan gwamna ce da ya sauka last year. Ai kuwa nan liman ya fara yi mata addu'a ya daina masifa, ya ji kuɗi. Kama ta aka yi tare da mayar da ita gida. Allahu akbar duniya, da a ce da ne liman bai isa ya ga Sahar ba, bari ya iya yi mata ko da kallon banza. Sai gashi har da duka. 2 weeks da haihuwa a kiran jini ya ɗauke mata, ta fara sallah a ɓoye don kar Umar ya gani. Bata san Umar tuni ya haɗa CCTV a kwamfuta ɗinsa ba. In ya dawo daga ofis yana kunnawa ya kalli duk abin da gwamnati ke a gidan. Rannan yana dawowa ya kunna yana kallon Ikilas, kwatsam ya ganta saɗaf saɗaf ta sake a ƙofar, saɗaf saɗaf ta tayar da sallah. Wani daɗi ne da farin ciki ya lulluɓe Umar, ya furta, "Today is my day." Ikilas kuma tun da mama ta ga yau ta fara sallah sai ta ce wa Ikilas, "Tattara naki naki kaf ki koma ɗakina da zama." Ikilas cike da murna ta koma room ɗin mama. Umar shigowa gidan yayi a gajiye, ko wanka baya jin zai iya yi wa kansa, shi yasa ma ya aiko Suhaila ta kira masa ita. Ikilas an cakare da kwalliya kamar wata queen, tsabar kyau, ga mama da Ummi gyara ta suke sosai. Ita ma Ikilas kullum sai ta je gyaran jiki wajen Mero lallausa, kamar wata amarya haka ake gyara ta, jikinta ya murje sai sheƙi da ƙyalli yake yi. Gashi abinci mai rai da lafiya mama ke bata. Ko da Ikilas ta ji saƙon Umar firgita ta yi, mama ce ta bata amsar, "Je kiki ce aiki na sata." One penny da fitar Suhaila kiran Umar ya shigo dan ƙarerriyar wayar Ikilas. Sai da ta sa kusa tsinkewa ta ɗaga, tun kafin ta yi magana ya ce, "In kin gama ki zo, I'm so tired. Ko wanka ba zan iya ba, kuma yunwa nake ji." Kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm coming." 10 minutes kiran ta kuma shigowa, "Wai har yau me kike haka baki zo ba?" Tana ina ina ce ta ce, I will be on my way later." Did ya kashe wayar. 15 minutes later call ɗin Umar ya kuma shigowa, still ɗagawa ta yi, "Idan na zo room ɗin ba za ta miki kyau ba. Kin ji ko? Kin ji abin da na faɗa? Oya, bring yourself to my room quickly. Na san abin da kike gudu, ki daina tsoro, ni ba abin da zan miki sai nan da 2 months maybe. Ki saki jikinki, ki daina ɓata lokacinki." Mama ta kalla kamar za ta yi kuka. "Jiki kin yi, idan wani abu da ba kya so kike gudu to." Kamar kwai ya fashe mata Ikilas ta fita tana sake sake a ranta. Ita wahalar haihuwa take tunawa ba wai komai ba. Umar kuwa ransa ya matakar ɓaci da Ikilas. Tana shigowa room ɗin da masifa ya taso mata, sai ya ga wani uban kyau da za ta zuƙa kamar ya lashe ta. A haka yake ji dan nan da nan ta ƙwace wa Umar imani, ya ma rasa me zai ce saboda kallon da yake binta da shi. Gefen bed ɗinta ta zauna tana cin magani. "Sannu da zuwa, me zan yi ma?" Ikilas ta tambaya. Jiki a mace ya ce, "Tashi ki je, bana so, sai wani fushi kike yi akan na ce ki zo, je ki ki ba wa Suhaila ta kamin abinci." Wow, why ta kawo masa prince. Gwamnati ta ga da gaske Umar fushi yayi, sai ta ji bata kyauta ba, bata yi daidai ba, ta ɓata wa mijinta rai akan wani dalili nata na banza. Sumi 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 ta je ta ɗauko prince da kanta ta kawo masa. A hankali cike da natsuwa ta ce masa, "Me zan yi maka ɗazu? Na ce ai na fasa, bana so," cewar Umar.
Kai dai kawai ka ce kawai ka yi fushi don ni ban zo da wuri ba, ka yi haƙuri. To ganin kike yi wani abun zan miki? Dama wanka zaki min, ki bani abinci kuma zan yi da kaina. Miƙewa ta yi ta haɗa masa ruwan wanka, dawowa ta yi ta karɓi Prince da ke hannunsa ta ajiye a kan bed, sannan ba tare ta ce ƙala ba ta shiga cire masa kaya. Sai daɗi yake ji a ransa, amma a fili sai shagwaba yake mata yana gocewa, ya ƙi tsayawa kamar yaron yaye, wai shi baya so ya fasa. Please ka tsaya mana, mutum sai rigimar tsiya. Sai da ta gama ta ɗaura masa tawul tare da ƙare masa kallon birgewa, don ita dai a rayuwarta ƙiran dirin Umar, sikin da komai na Umar suna matuƙar birge ta tare da bata sha'awa. A ranta sai zancen zuci take yadda Umar kullum yake ƙara kyau da haɗuwa. Hannunsa mai matuƙar laushi ta kama ta kai shi har toilet, wanka ta yi masa sosai, sannan ta zo ta shirya shi har da sa masa jallabiya parasol. To wai da kike kallo na, ni fa ban shiga toilet din ba da kike cewa na je na yi wani abu, don ni ban bi su toilet din ba, zama na yi tunda suka je ta masa wankan suka fito na bi su. Ka daɗe baka sa jallabiya ba, ka san kuwa yadda take maka kyau kuwa? Yau ita nake so ka saka min a gidan nan. Tsokana ta Umar yayi, ai kuwa fita zan yi nima, haba dai duk gajiyar nan da ka kwaso. Sai da ta gama ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Honi, dan Allah ka san kai mai kyau ne kuwa? Kana kallon kanka kuwa yadda kake da kyau?" Hancin ta ya ja, "Kin fi ni kyau wifi, duk inda ake neman kyau to a zo wajenki. Ranar da na fara ganin ki a gidan kaji, tun a ranar na tabbatar mai kyau ce ke, wacce ban taɓa ganin irinsa ba." Hugging ɗinsa ta yi tare da shaƙar ƙamshin juna tare da cewa, wai a gidan kaji, dama dama a gidan ka fara kallo na? Ko mutum baya so sai ya kalle ki yadda kike haska gidan kajin nan gaba ɗaya, ke ake fara gani a ciki. Wata tsangalalliyar rigar ki iya gwiwa da ƙafafuwa masu kauri da kyau, duk wajen ke suke kallo. Kallon ta Umar yayi, wai dan Allah a lokacin ba kya jin kunyar mutane? Dariya Ikilas sai, kai ni fa ido na a lokacin tar nake ganin kowa. Na saba da shiga cikin maza, da su nake gogayya kullum, kaga kuwa ai dole ido na ya bushe. Wai kai ai kaɗan ka gani dan ma baka ganni a tsakiyar yan wiwi ba, mun kafa daba suna zuƙa tare da bulbula min hayaƙi. To can kuma me ya haɗa ki da yan wiwi? Dariya Ikilas sai tare da ɓoye fuskarta a ƙirjin Umar. Ka san a lokacin ɗin babu wanda ke birge ni irin ɗan wiwi. Ni idan baka zuƙan hayaƙi ba ruwana da kai, ba burge ni kake ba kwata-kwata. Kawai a wannan lokaci na ga ana feso hayaƙin nan, ga wani kiɗan Bob Marley yana tashi ko waƙar ganja ganja fama ganja, kai har da ƙafafuwa kawai. Ni fa komai gaba ɗaya in dai malam baka busa hayaƙin nan baka burge ni. Dariya Umar ke yi sosai, amma dai ba sa cewa suna son ki ko? Ai ka san duk wani ɗan wiwi idan ya shahara ya cika ɗan wiwi to baya mu'amala da mata, ba sa fiye neman mata ba, ko budurwa ba sa yi. Idan na samu ribar tallana har 50 nake raba musu a zuƙa hayaƙi, ni kuma in yi ta kallo ina jin daɗi, domin in dai kana zuƙan hayaƙi burge ni kake gaba ɗaya. Kai shiriritan yarinyar nan yayi yawa, zan dakata a nan gudun sai mu da littafi na 13, kuma ina tunanin kamar littafi na ƙarshe ne ma da yaddan Allah. Ni ma kun san dai I'm tired ba, shi yasa kuka ji labarin yana zuwa mana haka. Saboda haka cikin ikon Allah dai labarin ya ɗauko gargara.